Bayan mutuwan Abubakar Siddiq, Umar dan Khattab, Allah ya daɗe shi, shi ma ya karɓi mulki. Lokacin da ya karɓi mulki, to lokacin ne fa aka gwabza. Malaman tarihi suna cewa idan ba annabawa cikin annabawan Allah ba, ba a taɓa yin shugaba da ya yi nasaran ya koka irin Umar bin Khattab ba, saboda ya ɗora shi ne akan turba na addinin musulunci, akan al'iman wal amalu salih. Dan ragowar garuruwan da suka rage na Sham ya mamaye ta, ya ƙwace cikin takaitaccen lokaci. Misr da Kistantaniya ya ƙwace, ya mamaye dukiyarsu. Farisa ya karya daular Kisra, ya tura sarkin Kisra sai da ya kai shi bango, ya jingina shi kan iyaka tsakaninsu da ƙasar Masar. Sannan ya mamaye garin, ya ci gidan sarautar da yaƙi, ya kama 'ya'yan sarki a matsayin bayi, cikinsu da 'yar sarki wadda sarki ya fi kowanne wato so cikin ainihin 'ya'yansa baki ɗaya. Da ya kama ta, sai ya aurar da ita zuwa ga Husainu dan Aliyu bin Abi Talib. Wannan ya ita ce aka auro ta daga Farisa wadda Husaini ya aura. Farisa ita ce ƙasar Iran a yanzu. Shi yasa 'yan Shi'a, tun da cibiyarsu Iran ne, kuma suna masu kishin jininsu na Iran, sai suka riƙe 'ya'yan gidan Husaini kaɗai na wannan mata da ya aura, aka aura masa daga Farisa, amma banda sauran 'ya'yansa da sauran matan. Sannan 'ya'yan Aliyu ibn Abi Talib kuma gaba ɗaya sauran sun jingine su. Dan ka gane kabilanci suke ba addini ba, wallahi kabilanci suke ba addini ba. Wannan duka a zamanin khalifancin Umar dan Khattab, Allah ya kare yadda a gare shi. Bayan mutuwarsa, Usman bin Affan ya karɓi mulki. Lokacin da Usman bin Affan ya karɓi mulki, Allah ya yarda da shi, sai da ya dangana da ƙarshen Maghrib da kuma Mashriq, sai da musulunci ya kai duk inda ya kamata ya kai. Lokacin Umar bin Khattab musulunci ya zo nan Najeriya, sai dai lokacin tana cikin lardin Misar ne, ba Najeriya ba ne, lardin Masar ne. Lokacin Usman bin Affan shine ya mamaye dukkanin sauran sassanin duniya, ƙasar India da China. Lokacin Usman bin Affan daular musulunci ya kai can. Sannan ƙasar Andalus da Khurasan da Zaharat, dukkan su gaba ɗaya a lokacin khalifancin Usman bin Affan musulunci ya kai can. Kisra a lokacin khalifancin Usman bin Affan aka kashe shi. Ragowar da ya rage na daular Romawa, lokacin Usman bin Affan aka ƙarasa su gaba ɗaya. Zamana duniya ta zama ƙarƙashin jagorancin musulunci, jagora guda ɗaya tak, sai dai gwamnoni a sauran sassanin duniya. Wannan abu ne sauran ƙasashen duniya suke ƙoƙarin su yi koyi a kansa. A yanzu Amerika ta dage, ta cije, ta dage, take ganin tana buƙatar sai ta zama 'yan sandan duniya, ya zama da dukkanin ƙasashen duniya shugabanninsu gwamnoni ne na Amurka. Shi yasa duk ƙasar da take da shugaba, idan baya goyon bayan Amurka.